Biyu, wannan gina hawa uku, wannan yayi kaza, kowa ya shagala da gine-gine. Faqala Umar, shi Sayyidina Umar ya ce, ya ma'ashar al-arab, al-arab ne ko uraib? Uraib. Ya ma'ashar al-arab, al-uraib tasgir al-arab kenan. Al-arda, al-arda, ayi hankali fa da wannan gine-gine da ake yi. Innahu la Islama illa bi jama'a, ba musulunci fa sai da taron jama'a. Wala jama'ata illa bi imara, babu jama'a kuma sai da jagoranci da shugabanci. Wala imarata illa bi ta'a, babu jagoranci sai da biyayya. Faman sawwadahu qaumuhu ala alfiqhi kana hayatan lahu wa lahum. Duk wanda mutanensa suka nada shi, suka zaɓe shi ya zama chairman, ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama kwamishina, ya zama shugaban kasa, ya zama menene, ala alfiqh. Ina mana ala alfiqh? Akan fahimta. Kana hayat lahu wa lam kana hayatan lahu wa lahu. Ce wannan sai zama rayuwa ce, shi zai rayu, su ma za su rayu, za a zauna lafiya, za a samu mutunci, wani ba zai zalunci kowa ba, saboda yana da fiqhu, yana da kwakwalwarsa ta ya haddace, ya san abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. Ya san duk wannan hayaniya da ake yi, ka kwashi dukiya duk baki ɗaya, kai ne kake gaggawa, duk abin da kake yi mala'iku na rubutawa. Duk abin da kake yi mala'iku na rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ka kwashi duk abin da zaka ɗeba, ka kai Turai, ka kai banki, ka binne, ka sa cikin masayi, ko ina zaka sa, mala'iku ba ruwansu, suna duk sa'an da Allah ya garin Allah ya waye tun safe har zuwa yamma, akwai mala'iku biyu da ke rubuta komanka. Magarba na yi su hau da aikinka, su sun gama, wa'yansu kuma za su sauko su ma su fara rubuta har gari ya waye. Mina na Aisha ta ce muku kuna na Fatima, ku hutashe su mana bayan lisha. Ba haka ba ne ba, ku bar su huta mana. Dan wannan hayaniya da ake, wallahi yana nan rubuce. Mutum yana mutuwa, hayaniyan duk an gama da ita. Yana mutuwa, babu zancen ofishi na gwamnati ko ofishi na menene, na siyasa, na menene, na komai da komai. Wata matsala ce kuma daban yanzu za a zo. Waɗannan da ake business da su nan ba su ake nema ba. Limamin unguwa za a je a name shi, ai Alhaji, ai yalla bai ya mutu, ya bar wasu yawa ne zai mishi sallah. Sai a je a yi me? A eh a kama ma ruwa a gama da lallo, sai a je a yi ma tsarki, a yi ma alwala, a yi ma wanka. A'a, ko ina za a yi, ko da kan benen shi za a yi. A'a, ko kan benen shi za a yi dai. Ai da zaran an cire ran, suna ya canza. His Excellency yalla bai, sai me? Ya zama gawa. Shekara 100 yana mulki, yana ya zama me? Ya zama gawa. Za yi ma tsarki don a tabbatar ma baka isa ba, abin da ba mai taba ba mai gani sai kai, rannai maka za a yi. A yi ma wanka, a je a ajiye ka, a yi ma sallah. Duk abubuwan da suke maka wahala, a je a ajiye ka, a yi ma sallah. Sa'an nan a ɗauke ka a je a haka kabari, a saka ka a rufe. Duk 'yan business da 'ya'ya da jama'a da me da me da me, ba wanda zai karanta ma ya ce bari ya zauna wurin kabarin zuwa da yamma ko bayan magarba ya tashi ya je gida, ko ya karanta ma ya kwana wajen. An gama da kai, ana lissafin me ya bari, ya za a yi, ya za a yi. An gama da kai a duniyan nan da ka sa ta gaba, ta gama da kai. Sauran aiki a kanka, kana cikin kabari. Man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyuka, wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Sabon aiki, abin da ba kaje kana yi duk ba shi za a tambaye ka ba. Me yasa baka zama gwamna ba? Me yasa da ka zama gwamna baka tara kuɗi ba? Me yasa baka zama shugaban kasa ba? Me yasa baka zama fitaccen dan siyasa ba? Me yasa baka zama fitaccen dan kasuwa?
Duk ba shi za a tambaye ka ba. Wane ne Ubangijinka? Don ya halicce ka ne don ka bautata mishi.